Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da samun rahoton wani matashi wanda ya zare ɗan bida tare da ƙwatar wayar wata mata a yankin unguwar Gidan Zu a nan jihar Kano, lamarin da ya kai ga mota ta take shi lokacin da yake ƙoƙarin tsallaka titi, wato dai bayan ya ƙwace waccan waya kuma ba tare da duba titi ba, gudun kada a kama shi ya tsallaka titin ba tare da ya duba ba. A irin haka ne kuwa wata mota ta yi awon gaba da shi. Kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine ya bayyana hakan a shafinsa na Facebook. Kiyawa ya bayyana cewa sun samu rahoton faruwar al'amarin, inda kuma aka nemi ɗaukinsu domin dai su kai matashin zuwa asibiti. To sai dai sanarwar bata bayyana halin da matashin yake ciki ba. Wannan dai kusan a iya cewa wani lamari ne da da dama cikin al'umma za su yi mamakin yadda ya faru a jihar Kano, ba don komai ba sai duba da yadda a kwana biyun da suka gabata batu dangane da ɗaga makami tare da ƙwatar waya ko abin wani a tsakanin ɓata garin da ke yi akan al'ummar jihar Kano a iya cewa ya yi sauƙi. Wannan ko ya biyo bayan irin ɗamara da jami'an tsaro suka ɗaura wajen yaƙi da matsalar ta ƙwacen. A gefe guda kuma al'ummar gari su ma sun ƙara taimakawa wajen ganin waccan matsala ta zo ƙarshe, inda suka fara ɗaukar doka a hannunsu. Hakan yana da alaƙa da irin misalai da ke ci gaba da bayyana, wanda a lokuta da dama idan aka samu wani matashi ko kuma matasa da kan yi amfani da galibin su da baburin a daidaita sahu wajen irin wannan ƙwace, al'ummar garin kan ɗauki mataki a hannunsu wajen babbaka wuta ga baburin a daidaita sahun. Wannan a iya cewa ya taimaka matuƙa wajen ci gaba da kawo sauƙi dangane da matasan da kan yi amfani da damar da suka samu wajen ƙwatar kayan wasu. Har ka wannan lokaci dai babu wata sanarwa dangane da wancan matashi, watakila ya garzaya barzahu ko kuwa yana can a ƙarƙashin kulawar likitoci. To Allah ya kyauta.